Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Ya kawo wannan, shi ma ya yi bayani. 161, 161. To shi ma ya kawo, ya ce wai yana bayanin matsayin ahlul baitin manzon Allah. Sai kawo aya na 11, al-ayatul hadiyatu ashara, qawluhu ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, nazalat. Ko shi ce me? Akhraj al-hafiz Jamaluddin Az-Zarandi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna hadhihi al-aya lamma nazalat qala sallallahu alaihi wa sallam, yanda yake faɗi muna cewa wa alihi li Ali huwa anta wa shi'atuka. Maganar manzon Allah wai da aya innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya na suratul Bayyina ya sauka, wai sai manzon Allah ya ce wai da ake nufi da khairul bariya su ne wa? Ali, kai gama shi'anka. Ya san ya ce shi'a, ma'ana shi'an Ali, mabiyan Ali. Ali, kai da mabiyanka ku ne khairul bariya, fiyayyen talikai, fiyayyen wanda ya taka ban kasa, ku kenan. Ali da kai da shi'anka. Shi yasa suna shi'a baki ba ya fito? Manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi. To nan da aka san in wani ya zo sai ya ce maka shi'anci yahudanci ne, ba yahuda ya kafa ba, abin da zaka ce mai illa kawai ka gane kamar bai san cikin abin da yake ba ko kuma jahili ne. Kawai abin da zaka yi ka bashi uzuri kenan, bai sani ba, ka bashi uzuri ka wuce. To wannan manzon Allah ya ce shi'anci kalma shi ya fitar da shi bakin shi, shi'a, shi'an Ali, sai dai da ce shi'anci yahudanci ne, shi'anci kafirci ne. Maganan ka za mu bi ko maganan manzon Allah? Ku bani na biyu kuma, Fathul Qadir, tafsiri na Shaukani, ba sai ma na karanta ba, yana wurin shi ma, safa na 569, juzi'i na 5. Shaukani shi ma ya kawo a wurin tafsiri suratul Bayyina, innal ladhina amanu wa salihati ulaika hum khairul bariya. Ya tabbatar wai manzon Allah ya kira Ali, ya ce Ali su ne kai da shi'anka. Shi'a, shi'a, shi'a daga bakin wa ya fito? Manzon Allah. Manzon Allah shi ya ce shi'a. In ka ce shi'a yahudanci, wani ba yahuda ya kafa, yasa shi'anci an san shi tun zamanin manzon Allah. Shi'anci an san shi tun zamanin manzon Allah. Yana kuma cikin Durrul Mansur. Ku rabu da su, akwai littattafan nan, ku rabu da littattafan, ku rabu da littattafan, bai da ni saboda ba lokaci. Yana cikin Durrul Mansur na Jalaluddin As-Suyuti, wanda yake malumman mu da shi suke tafsiri, tafsirin shi na Jalalaini, amma Durrul Mansur tafsirin shi wanda shi da malamin shi Jalaluddin Mahalli suka yi. Amma wan yana da tafsiri na Durrul Mansur fi tafsir al-Ma'thur, wanda yake bayanin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Yana kuma cikin tafsirin Tabari. Kowa ya san Tabari, ya san kowa ne Tabari, wa ma adraka ma Tabari. Shi ya nuna wa maluma, hatta malumman shi'a, shi ya gwada musu tafsirin Qur'ani sosai. Wannan gaskiya ne da baka ka share, yana nan rubuce cikin tarihi. Malam Tabari ke da tafsir Tabari, mujalladi na 12, safaha na 657. To mu je a cikin sahabai an san shi'a, akwai shi'a. Shi yasa da aka ga ya littafi al-Musannafu na Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ya riga Bukhari, ya riga Muslim, yana cikin malumman Muslim. Muslim ya karɓi hadisai wurin shi da yawa. Yana littafi ana ta Kitabul Musannaf. In ka duba juzu'i na 7, safaha na 433, hadisi na 37,034. Ya yi bayani wai lokacin da aka yi wa Sayyidina Abubakar bai'a, aka yi mai bai'a, sai wasu sahabai da Imamu Ali suka ki mai bai'a, sai suka gudu suka tafi gidan wa? Fatimatu Zahra suka ɓoye. Wasu Fatimatu Zahra ta fito, ka gani, ya tabbata cikin kanka, an yi ma Sayyidina Abubakar bai'a, wasu sahabai ba su yi ba. Shi yasa yau
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa maza da mata da muke wannan gari mai albarka na Zango a yau, wanda yau muna 27 ga watan Rabi'un Thani, shekara ta 1437 bayan hijirar fiyayyen halittu, annabin rahama, annabin ƙarshe, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makka ila Madina. A cikin minti 10 da aka bani, na farko zan yi tsokaci ga wanda suka shirya wannan abun. Mun ɗan yi kurakurai wurin shirya zaman. Kurakuran zan yi mana tsokaci mu gyara. Ɗan uwa malam da ya zauna, Allah ya saka masa da alkhairi cikin bayanansa da ya yi. Mun zauna ne don me? Don mu fahimci gaskiya, mu yi bayanin gaskiya, a tsage inda gaskiya take. Gyara ga wanda suka shirya zama, kafin kowane malami ya yi magana, ya kamata ya fara bayyana wa al'umma menene marja'insa a cikin addinin Musulunci. Marja'i, in na ce marja'i, menene dalili ga fahimtansa na addini, me ke iya ya zama hujja? Ba mu san menene ke ga 'yan uwa Shi'a, menene hujja a wurinsu ba. Kawai ya tashi yana magana ba tare da ya gaya mana menene hujja ga fahimtar Shi'a, me zai iya zama dalili qat'iyyan da an faɗe shi hujja ne ba mai gardama a wurin ra'ayin Shi'anci. Sannan wurin sunna su ma menene marja'insu? Don in mutum na magana kada ya fita daga cikin abin da yake marja'insa ne. Wannan shine gyara ga waɗanda suka shirya. Sai na biyu ga Kabiru, Malam Kabiru, a ɗan uwa ɗan Shi'a, cikin ta'arifinsa na Shi'a, na farko bai gaya mana Shi'anci cikin littattafan Shi'a ba, sai yana gaya mana Shi'anci ga littattafan sunna. Shi ɗan Shi'a ne, littattafan Shi'a zai buɗe ya karanta mana meye Shi'anci ga maluman Shi'a. Bai ambata mana Shi'anci ba sam, mu ba mu san Shi'anci ba yanzu. Abin da muke so ya ce su 'yan Shi'a ga abin da suka yadda da Shi'a, ba 'yan sunna ga abin da suka kira Shi'a ba. Wannan mu ya kamata ya bari mu yi wannan bayani. Don haka ina buƙatar malam ya yi mana ta'arifin Shi'a cikin kutubu Shi'a. Na biyu, kharaja min al-mawdu, wurin bayanin shi ya fita daga cikin mawdu'u, sai ya fito batun sahabbai, an yi haka, an yi a'a. Mawdu'in da aka bashi menene Shi'anci, shi aka bashi kawai. Ya fita wannan mawdu'in ya je wani wuri daban. Yana da kyau mu kiyaye wannan, masu shirya su kiyaye, mutum ya daina fita mawdu'i. Na uku, tambaya na zuwa ga Malam Kabiru, dan uwa dan Shi'a, ya ce zamanin Annabi akwai 'yan Shi'a, su waye kuma waye ya sunayensu? Su waye 'yan Shi'a zamanin Annabi? Kuma a ambato mana sunayen koda 10 daga cikinsu don mu san su, wanda Annabi ya kira su ya ce ga sunan 'yan Shi'a ne. A gaya mana kuma littafin da Annabi ya kira su, su waye su. Cikin minti 10 na, tambayoyi na da nake da su a cikin maganganunsa shine tambaya guda uku kawai na yi masa. Tambaya na farko, Malam Kabiru bai mana ta'arifin Shi'a cikin littafan Shi'a ba, bai gaya mana menene Shi'a a wurin maluman Shi'a tare da zakkara suna da marja'i. Sannan Malam Kabiru bai gaya mana maraji dinil Islami a wurin Shi'a ba, menene masdar tashri'il Islami wurin Shi'anci, menene masdar tashri'il Islam wurin Shi'anci. Tambaya ta farko, menene ta'arifin Shi'a a wurin kutubu Shi'a? Tambaya ta biyu. Tambaya ta uku, man humu Shi'a fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam? Su waye Annabi ya kira 'yan Shi'a zamanin Annabi? A ambata mana sunansu, a kuma ba mu littafan da za mu je mu duba. Sunna, domin sunna na da ta'arifati da dama. Akwai, in aka ce sunna, ana nufin aqwalin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi wa i'tiqadihi, aqidodin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa, wa taqriratihi, da abin da aka yi gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi shiru. Wannan wayan suna cewa hulkan tare da ɗabi'u na Annabi, ta'adu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunna idan muka ɗauke shi a matsayin ta'arifin da malaman mustalahul hadisi suka kawo, kamar yadda a Sheikh, bari in ba mu reference da littafi, kamar yadda wannan mai littafin da ake ce ma mustalahul hadisi, domin kalmar sunna na nufin yana iya ɗaukan matsayin magana, yana iya ɗaukan ta'ada, yana iya ɗaukan hanya, yana iya ɗaukan ma'anoni. Amma idan aka ce sunna, ana nufi bil ijma a dunkule shine kawai Hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misalin da zai tabbatar mana da cewa sunna shine ko hanya ko ta'ada, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Sunnatullahi alladhi qad khalat min qabl walan tajid li sunnatihi tabdila." Allah ce sunnatullah, wannan shine hanyar Allah. In sunna shine nufi at-tariq alladhi khalat min qabl, qad khalat min qabl, wanda ta riga ta shuɗe tun kafin, walan tajid li sunnatihi, baka samu a cikin tsarin Allah, cikin hanyar Allah, tabdilan, canji. Wannan shine ma'anar sunna. Kenan Alkur'ani ya zo da wannan kalma wurare wurare har guda kusan bakwai wanda suke ayyana muna ma'anan sunna shine na nufin hanya. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara nuna muna cewa walan tajida li sunnatihi tahwila, ba za ka samu canji ba dangane da sunnansa, wato dangane da hanyarsa, wurin halittansa, wurin tsarinsa. To da menene za a tabbatar da wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa a cikin littafai ingatattu. Idan muka ɗauki hadisin Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, hadisi ne da yake cikin Sunan Tirmizi. Irbad bin Sariya ya rawaito mana dogon magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wa'azi, wa'azin da ya kai matuƙa, idanunmu suka yi kuka, muka zubar da hawaye. Bayan mun zubar da hawaye, zukatanmu suka girgiza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wa'azi nasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga wannan kalma da ke nufin bin sa shine sunna, hanyarsa ita ce sunna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin wannan hadisi: "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i." Ina horonku da ku bi sunnana, yana nufin ku bi hanyana. At-tariq na nufin ku bi hanyana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan sunna cewa na nufin hanya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurare daban-daban. Sai dai zan je mubasharatan, watakila an samu buƙata na tambaya zan rage cikin lokacina, cewa menene ke tabbatar mana da cewa sunna shine hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadisi na gaba shine hadisin da kowa ya fi sani, hadisin Abi Dawud, hadisin da yake da ruwayoyi da dama, wanda a cikin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa: "Laqad iftaratil yahud ila 71 firqa, waftaraqat an-nasara ila 72 firqa, fasatabtariqu ummati ila 73 firqa." Manzo Allah ce: "Fa kulluhum fin nar illa firqatun wahida," a wata ruwaya illa millatun wahida. Wa qalu: "Man hiya ya Rasulullah?" Qala: "Man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi." Babu wanda wai Yahudu sun kashi kashi 71, Nasara sun rabu addini daban-daban kashi 72. Mu ma al'ummar manzo Allah za mu rabu addini daban-daban, rarrabuwa a yi ƙungiya ƙungiya daban-daban. Addinin manzo Allah za a samu kamar yadda muka samu wa'insu sun ware sun kira kansu da Shi'a. Mun gane kenan. To addini zai rabu haka nan, kowa zai ware ya kira kanshi da wani. Manzo Allah ya ce: "Fa kulluhum finnar," da Nasara da Yahudu da Nasara da su al'umman nashi, ya ce duk 'yan wuta ne, illa firqatun wahida, sai guda ɗaya cikin su. Aka tambayi manzo Allah wacce ce gudan nan ɗaya? Sai ya ce: "Man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi," wanda yake kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina, wanda yake saman abin da manzon Allah yake sama shi da sahabbai, shi kaɗai ne ya tsira, wanda duk bai kan haka ya halaka. Abin da na ce na kawo wannan hadisi, yana nuna mana ahlus sunna shine wanda yake kan matafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa. Menene annabi yake tafi a rayuwarsa? Shine biyayya ga Allah subhanahu wataala da bauta ma Allah mutlaka da ainihin hukunta Alkur'ani da maganganunsa. Wannan shine abin da annabi ya tarbiyyanta da sahabbai akai. Haka kuma duk wanda alama, in ba ku manta ba cikin tambayan akwai da wani alama ake gane ahlus sunna, shine wanda yake bauta ma Allah subhanahu wataala a bisa fahimta da karantewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alaman ahlus sunna, mai biyayya, mai bin karantewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai bin tafarki da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ba kai ba bayanin marja'i ba. Mun gane yan uwa, wannan dalili na daga cikin alama da zai saka gane ahlus sunna shine wanda bai bin kowa in ba manzon Allah ba sallallahu. Don bin wani, hukunta wani wanda ba annabi ba, yana kai mutum zuwa ga kafirci, bal ma huwa kufurun, kafirci ne. Annabi kaɗai ake bi. Hujja shine faɗin Allah subhanahu ta'ala: "Fala wa rabbika la yu'minu Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce fala a'a wa rabbika, na rantse da mahaliccinka, la yu'minu, ba za su yi imani ba, kowa bai imani, hatta yuhakkimuka, sai sun shugabantar da kai, sai sun sanya ka kai annabi kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da ya taso tsakaninsu na rikici. Duk rikicin da ya tashi tsakankanin al'umma, ba za ka zama mai imani ba sai annabi kadai ne ya zama shine shugabanka. In kana da wani shugaba ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to kai ba mai imani ba ne. Sai annabi kadai ya zama shugabanka, shi kadai, sannan ka tsira. Sannan idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, summa la yajidu fi anfusihim harajin, alama na Ahlus sunna bin hukuncin manzon Allah kadai. Sannan kuma in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hukunci, ka ji ba ka jin wani kaikayi cikin zuciyanka, wa yusallimu, su dai sun miƙa wuya zuwa ga bin Annabi Muhammad tasliman miƙawa. Wannan shine alamomin da zaka gane Ahlus sunna, yana hukunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin lamarinsa, sa tufafinsa, aqidansa, ibadansa, sallansa, komi nashi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alamomin da zaka gane Ahlus sunna. Yana daga cikin alamar da zaka gane Ahlus sunna, da'a mutlaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biyayyan annabi kawai, ba bin biye biye, biyayyan annabi kawai. Domin me? Duk wanda ka bi in ba annabi ba, duk wanda ka bi in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to ka halaka. Duk wanda ka bi in ba annabi ba, ka halaka. Ku sa nukuta da kyau, domin Allah subhanahu wa ta'ala ce in tudi'uhu, in kuka bi annabi, tahtadu, za ku shiryu. Wa ma ala rasulu illa al balagul mubin. Ba abin da ke ga manzan Allah sai isarwa a zahiri, bin shi ne. Sannan abin da zai tabbatar mana da wannan haka, Allah ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, duk in kuna son Allah, ya kai Annabi Muhammad, ka gaya masu in dai har suna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ni Annabi Muhammad, kar ku bi kowa. In kun bi ni ni yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Abinda kowane musulmi ke so, Allah ya so shi. Ba yanda za a yi Allah ya so ka sai ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya bari mun sani abinda manzo Allah ya zo da shi, shi kadai ake riƙe. Title ɗin kowa shine musulunci. Duk wanda ka je yana da wani title ba musulunci ba, to ka tabbatar da cewa shi wannan ya aro wani abu ne, ya kauce ne daga karantewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abinda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai, ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. Ƴan uwa, bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wurin aqida, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin ibada, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin mu'amala, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin akhlaq, ɗabi'u, shine alaman da zaka gane Ahlus sunna. Alama kenan na gane Ahlus sunna. Sannan a wannan ka'idan ta cewa bin annabin nan, mu sani duk wanda ka bi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu ma wanda zai zama shiryayye a wurin Allah sai wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa to afa man yahdi ila al-haq ahaqqu an yuttaba amma la yahdi illa an yuhda alai. Don me za a zo a bi wani wanda bai isa ya shirye ba, shi ma bai zama shirye ba sai da aka shirye shi? Sayyidina Ali bai zama shiryayye ba sai dan ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali radiyallahu an bai zama shiryayye ba, bai zama musulmi ba sai da ya bi annabi. Sayyidina Abubakar bai zama musulmi ba sai da ya bi annabi. Sayyidina Usman Umar bai zama musulmi ba sai ya bi annabi. Mai shiryan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa mabiyi ne, ba wanda aka ce abi, kowa mabiyi ne. Mai shiryan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa afa man yahdi ila alhaq, Allah na tambayi mutane, shin mai shirya zuwa ga gaskiya ahaqqu an yuttaba, shi ya kamata a bi, amma la yahdi, ko wanda bai isa ya shirya ba, illa an yuhda, shi ma bai zama shirye ba sai da aka shirye da shi. Don haka babu sahabin da ya zama shiryayye karan kansa sai da shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bin shiryan annabin nan shine sunna. A ban shiryan kowa, a bi shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sunna. Wannan shine alama da zamu iya mu gane Ahlus sunna da shi, cewa biyayya, mutaba'a da akida da komai.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.